Ka bi wannan suna na Allah, ka shafa a fuskanka, ka ga yadda Allah zai buɗe maka hanyoyi da ƙofofi na arziki ta inda kake tunani da ta inda baka tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida na wannan sirri na Ismullahi Albasit. Wannan sirri ne ga duk wanda ke son Allah ya azurta shi, wanda yake cikin halin rashi da ƙunci da halin babu, to ya riƙe wannan sirri ya ga yadda Allah zai buɗe mai ƙofofi da hanyoyi na arziki ta inda yake tunani da ta inda baya tunani. Wannan sirri na Ismullahi Albasit yana da tasiri ga duk wanda ya riƙe, zai sami yadda yake so. Kuma yadda wannan fa'ida yake, ana so mutum ya kasance cikin alwala, ya fuskanci alƙibla, sannan ya ɗaga hannun shi sama, sannan ya yi wuridin ya basiɗu ya basiɗu ƙafa 10, sannan ya shafa a fuskan shi, wanda insha Allahu zai sha mamaki akan haka. Ya basiɗu kawai mutum zai yi, amma hannun shi ya ɗaga hannun shi zuwa sama, sannan ya ce ya basiɗu ya basiɗu ƙafa 10, sannan ya shafa a fuskan shi. Sannan duk lokacin da zai fita wurin harkokin shi, wajen kasuwancin shi, in ya zo ƙofar gida, to sai ya tsaya ya yi wuridin ya basiɗu kafin ya fita ƙafa ba adadi. Amma mutum zai yi amfani da adadin ya basiɗu, ita ce 103, ƙafa 103 kenan. Sannan mutum yana so don mutum ya haɗa ya basiɗu ya wadudu, to sirrin kuma ya fi ƙarfi ma a haka. Za ka iya ya basiɗu ya wadudu ya basiɗu ya wadudu ƙafa 21 ne, ƙafa 40 ne, 41, 70, ko kuma adadin basiɗu da alif wallam ita ce 103. Sannan mutum ya shafa a fuska ya fita inda zai fita wajen harkokin shi, insha Allahu zai rinƙa ganin buɗi ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, wanda insha Allahu bare sake dogaro da wani zai mai ba ko wani zai ba shi. Abin da Allah zai mai zai wadatar da shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.